Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan program da muke gabatarwa akan zuma a wannan tasha mai albarka. Muna fatan abin da za mu faɗa Allah ya mana jagora a kansa. Zuma ta yi, kamar yadda muka sha bayani, wata dabba ce ko wata halitta ce ta Allah wacce Allah ya yi ta domin amfanar ɗan adam ba domin amfanar kanta ba, kamar yadda waɗansu malamai suke faɗi. Suke cewa zuma wato Allah ya yi ki ne domin ɗan adam ba domin karan kanki ba. Zuma ta zo ta Alƙur'ani inda Allah ya ambace ta cewa fihi shifa'un linnasi, cikinta akwai waraka wato a cikinta ga mutane. Sannan kuma hadisin manzon Allah sallama ya yi bayani a kanta cewa a cikin hadisin Bukhari, Imamul Bukhari yake cewa ashurbatu, ya ce ashifa'u fi salasatin, waraka tana cikin abubuwa uku. Yace shurbatu, ya ce shardatu mihjamin, akwai waraka a cikin tsagu na ƙaho, wato idan aka yi ƙaho a cikin akwai waraka a cikinsa. Wa shurbatu aslin, akwai waraka a cikin shan zuma. Wa kayyatu narin, akwai waraka a cikin lalas na wuta. Sai ce wa an ha ummati anil kai, sai dai ina hana al'ummata kada ta yi lalas. Mahalu sha ɗin shine wato akwai waraka a cikin shan zuma. Bincike daban-daban na zamani sun tabbatar da cewa wato akwai waraka a cikin zuma. Har ma waɗanda ba musulmi ba a wannan zamani namu kusan ma yanzu sun fi musulmi ma bincike akan zumar. Tun da dai mukan ga shi muna da nassi na Alƙur'ani, muna da nassi na hadisi, muna da nassi a wajen salafus salih cikin rubuce-rubuce da suka yi akan zuma daban-daban. To wannan zamanin fa, wannan zamanin shi ma masana ba su ƙasa a gwiwa wanda ma ba musulmi ba don tabbatar da wannan. A ƙasar Ispaniya, wato ita ce Spain, an yi gwaji akan yara guda 30 na tsawon wata 6 akan waɗansu cututtuka. Cututtukan nan su waɗannan yaran wato an haɗa su ana ba su abinci na al'ada, waɗannan kuma sai aka fi yawanta ba su zuma akan abinci na al'ada. Wato cikinsu an raba su kashi biyu kenan. Waɗannan sai aka yi ta ba su abinci na al'ada na yau da gobe, waɗannan kuma sai aka yi ta ba su abinci amma mafiya yawansu akwai zuma a ciki. Ya ce to fazaharar ziyadatun fil wazani, da aka zo aka gwada su sai aka samu waɗannan jikunansu ma sun fi kyautatuwa, masu amfani da zuma kenan, nauyinsu ya ƙaru akan wa'yancan. Wa ziyadatu adadi kariyatu damar hamra, sai aka samu wato white blood cells nasu ma da hemoglobin level ɗinsu ya ƙaru akan wa'yancan, wato sinadarai na cikin jini nasu ya fi na wa'yancan kenan. Sannan an samu waɗansu halittu waɗanda suke taimakawa ayyukan hanji wanda nasu ya ƙaru akan waɗanda ba su yi amfani da zuma ba. Sannan kuma an samu cewa sun samu karsashi da ƙarfi sama da waɗanda ba su yi amfani da zuma ba. Ya ce saboda haka ake yi nasiha cewa wato yaran da suke da ƙarancin jini kamar masu fama da sikila kenan, sickle cell anemia da dukkan ciwo na nau'i wanda yake akwai matsalar ƙarancin jini a cikin shi wannan ciwo ɗin, da a yawaita amfani da zuma, saboda shi ita zuma tana ginin jiki ne gabaki ɗaya. Bi idafati milaqati asli sangidatin aw isnaini ila wajabati tifl. Shi yaro mai fama da sikila ana so a dukkan lokacin abinci guda uku nan a bashi teaspoon guda ko kuma teaspoon biyu wato na zuma. Hakan zai matuƙar taimaka masa. Saboda me? Saboda an samu cewa ita zuma tana ƙarfafa ƙasusuwa, tana ƙarfafa fata ta jiki, tana kuma ƙarfafa ayyuka na gaɓoɓin cikin ciki. Wannan kenan. Sai abu na gaba shine tasirin wato zuma. Ya ce wa inda isabatil jihazil hadami bil qurha, lokacin da tumbi wato ya samu zaizayewa, kamar tumbin cikin tumbin mutum kenan, idan aka samu ulcer mai tsanani wanda ake ce mata gyambon ciki a Hausance, ya ce yunsa'u, ana nasiha da a dinga shan zuma wacce aka saka ta a cikin ruwa mai ɗumi, ɗumin lumlum haka. A sa cokali 2 zuwa 3 na zuma a cikin ruwan ɗumin lumlum, a sha kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin abincin dare. Zai matuƙar tasiri akan wani nau'i na ulcer ɗin. Saboda ya ce wa qad nashara Dr. Salim Najam fi mu'tamarati tibbil islami ama 1982 annal asala afada fi ilajil ishalil musmini gairi ma'arufi sababi. A wata majalla wato ta ƙasashen musulmai ne ma, shi wannan Dr. Salim ɗin yake cewa wato zuma ta warkar da wani nau'i na gudawa mai tsanani wanda ya ƙi jin magani kuma ba a san dalilinsa ba. An yi gwaje-gwaje duka, ba gane wata bacteria ko parasite guda da ta samar da ciwon ba. Sannan kuma an yi magunan da ya kamata duka, gudawar bata daina ba. To sai aka dinga ba su zuma kawai, cikin ikon Allah sai suka warke. Kama nasa Dawudu Antaki fil qarni sadis ashara bistimali asli nahli li ilaji maradi safra wa tasammumil kabidi. Kamar yadda Dawudu Antaki, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai likitoci na musulunci ne, wanda ya rayu a hijirar musulunci tana 1000 da kaɗan. Ya rubuta littattafai da yawa, daga cikinsu akwai Nuzhatul Bahja fi Tashhizil Azhan wa Ta'dil Amzija, akwai Tazkiratu Dawud, akwai Kitabul Firasa. Ya dai rubuta littattafai da yawa. A ciki yake cewa yana ba da wato nasiha ga waɗanda suke da manya-manyan cutuka su yi amfani da zuma. Wa sabata fi mustashfa jami'ati Poland bi Italiya anna lil asli tasiran muqawiman li maradil kabidi. An samu wata jami'a ƙasar Italiya wacce ta tabbatar da cewa zuma tana da tasiri akan cututtukan hanta. Kama anna khalid al asali wal limun wa zaitun yufidu fi halati amradil kabidi wal huwaisilatil marariya. Wannan jami'ar ita a cikin bincikenta ta gano cewa a yi amfani da man zaitun da lemon tsami cikin zuma suna da matuƙar tasiri akan cututtukan hanta daban-daban da kuma tsakuwa ta cikin maɗaci, wato gallbladder stone kenan. Kamar ya kenan? Idan mutum yana da hepatitis, hepatitis B, hepatitis C, liver inflammation, liver congestion da dai sauransu, ko kuma yana da gallbladder stone ko gallbladder blockage kenan, a wannan jami'ar suka ce ya yi amfani da man zaitun da ruwan lemon tsami da zuma. Yanzu kamar misali kenan, sai ka samu zuma kamar misali lita guda, a samu zuma, ba muna zuma ba, zuma ta haƙiƙa lita guda. Yawwa, sai a samu lemon tsami, sai amma lemon tsami yadda ake buƙata da shi ɗin, yayyanka shi za a wanke shi, a yayyanka shi, sai a yi blending ɗinsa, don bayan nasan da ruwan cikin nasan dukkansu magunguna ne. Yanzu misali aka samu zuma lita guda, lemon tsami sai a samu kamar ƙwaya uku, sai a yi ƙanana kenan. In kuma lemon ne, sai a samu ƙwaya biyu, sai a yayyanka. Idan aka yayyanka, sai a yi blending ɗinsa.
Idan aka yi blending ɗinsa, sai a tace shi, ruwan ake buƙata. Yawwa, sai a samu zaitun kuma kamar 60 mil, man zaitun a samu kamar 60 mil, a juya zuma lita guda, a juya ruwan lemon tsami da aka tace ƙwaya biyu in ƙanana ne, lemon kuma ƙwaya uku, lemon kuma ƙwaya biyu. In lemon aka samu ƙwaya biyu ya isa. Idan kuma lemon tsami na gargajiyan aka samu ƴan ƙananan, ƙwaya uku ya isa, su za a yi blending. Yawwa, sai a tace ruwansu, sai a saka a ciki, a cikin zumar. Sai a samu 60 mil na man zaitun original, ko El Hawaj ko Hemani ko wani abu makamancin wannan. Kada a samu algus ɗin mutanenmu na Najeriya, don akwai algus ɗin man zaitun, algus ɗin hulba, algus ɗin habba, algus ɗin komai akwai. Duk ba su ba ne ake sayarwa, amma kuma saboda rashin tsoron Allah ga su nan a kasuwa muna gani. Yawwa, to waɗannan idan aka sa sai a burge su, a burge su. Idan aka burge su, to sai mutum ya dinga shan kafin karyawa, ka sha cokali biyu, kafin abincin rana da awa guda cokali biyu, kafin abincin dare da awa 2 ka sha cokali biyu. Ko a matsalolin hanta da matsalolin gallbladder, wato tsakuwa ta cikin maɗaci ko shaƙewarta, insha Allahu, wato sai ka kira mu ka mana wato godiya. Wannan kenan. Wannan ba mu muka ba da fa'idar ba, wata jami'a ce a ƙasar Italiya, ita ce ta tabbatar da wannan. Muna fata Allah mana jagora. Abu na gaba shine al'aslu wa maradu sukar, wato ciwon suga, zuma a yanayin ciwon suga. Wannan matsala tana da bayanai da yawan gaske. Ban ga laifin likitoci da suke hana shan zuma ba, walau a asibitoci, walau kuma a littattafai. Saboda me? Idan muka duba zumar da take yawo musamman a nan, misali a nan Najeriya, mafiya yawanta adulterated honey ne, zuma ce gurɓatau. A cikinta za ka je za ka samu ko a sa mata suga ko kuma mazarƙwaila ko wani abu makamancin wannan, wanda idan ka sha ta sai ga suganka ya haura. Saboda haka kaga babu laifi a ce likitoci su hana shan zuma. Sannan kuma na gani a rubuce-rubucen mutane da yawa, walau na gida walau na waje, suna hana mai ciwon suga shan zuma. Eh, nan ma ban ga laifinsu ba, saboda zumar da ake sha ɗin za ka samu zuma ce wataƙila ta kamfani ko daga wata ƙasa haka aka samar da zumar, an mata ado da dai sauransu. Kamar da muka faɗa cewa akwai kamfanoni da suke kiwon zuma da ruwan sukari. Wannan ba mu muka faɗa ba, Pamplona Roger ma ya faɗa cikin littafinsa. Na gani a littattafan malamai da yawa. Kaga in ka sha wannan zumar, dole ne ta da shuganka. Amma in za a samu zuma haƙiƙatan, haƙƙan haƙiƙatan, ba za ta tada suga ba. Hasali ma taimaka suganka ma za ta yi. Ni ɗin nan ganau ne ba jiyau ba, yanzu haka ina da patients inda suke da shuga kuma suna amfani da zuma da nake ba su, kuma ana zaune lafiya, ana zaune lafiya. To wannan malamin abin da yake faɗa kenan, yake cewa fi ami, a shekarar 1926 da 29 kai, akwai wani doctor a tarayyar Soviet, wato tun tarayyar Soviet tana nan, yanzu za mu ce Rasha kenan a yanzu. Ya ce annahu tamakkana min ilaji, wato ya yi nasarar sauƙi shugan yara ƙanana guda 36 waɗanda suka samu shuga ta hanyar ba su teaspoon guda na zuma tare da dukkan nau'in abincin da za su ci. Wato in sun zo cin abinci, Yakan haɗa da zuma, in za ga zuma, ga magunguna na ɗabi'a da suke sha, ga kuma zuma. In ya zo sai ya ce a haɗa musu da teaspoon guda na abinci na zuma a duk lokacin cin abinci. Kuma sai aka yi nasarar sugan wato ya daidaita, ya sauka. Kaga a nan ashe da zumar mummuna ce mai mazar ƙwaila ko sukari a ciki, sai ta ƙara wato diabetes ɗin kenan. Kama luhiza anna tanawula kamiyati sagiratin ma'al ifɗari yufidu maradal bauli sukari. Kamar ma yadda aka gano cewa idan mutum zai sha teaspoon guda, wato gabanin cin komai da sassafe kenan, yakan taimakawa masu yawan bawali, yana fama da yawan fitsari a dalilin ciwon suga, aka ce ya sha teaspoon guda na zuma kafin karyawa, haka zai taimaka masa. Wa kasatan inda zuhuri aradil maradi mutaakkiran an sinil 40. Haka kuma idan mutum ya haura 40 sai ciwon sai bayyana a jikinsa, shi ma zai amfani da wannan tsarin. Wa fi hadhihi halati yakunu al-aslu ansabul mawadu litanbihi giddatil pancreas li ifraz insulin. Yace zumar da zaka sha din tana ingiza wato pancreas ɗinka wajen fito da sinadarin insulin da zai amfane ka. Ta nan ne wato zuma take taimako kenan. Dama ka san wato shi shuga a cikin jini rashin sinadarin insulin ne wanda shi ke rage ƙarfin shugan da ke cikin jini. Idan aka samu cewa wannan sinadarin babu shi ko kuma bai wadatar ba, to sai a ce mutum yana da ciwon suga. To ita zuma tana ingiza wannan gaɓar ne don ta dinga fito da sinadari da zai rage ƙarfin sugan da ke cikin jini. Wai wannan to shine abun da jama'a suka ce, wato teaspoon ɗaya, wato bayan kowane, tare da kowane abinci. Na farko ɗin a sha shi kafin karyawa, to zai matuƙar tasiri. Wannan kenan. Abu na gaba shine, akwai wani likita da ake ce masa William, Dr. William, ɗaya daga cikin wani Ba'amurke ne, ɗaya daga cikin manya-manyan likitoci, wato da suke wata, wanda yake wata babbar jami'a Iowa a Amurka kenan. Annahu qama bi mu'alajihi, ya jinyaci mutum 22, mutum 22,000 daban-daban a wurare daban-daban kenan a cikin tsawon shekaru, yana ba su teaspoon guda na zuma akan matsalar hassasiya. Wato aka ce hassasiya, kamar wani idan ya ci, in ya sha wani magani sai ya haifar masa da wani abu, ko in ya ci nau'i na wani abu na abinci sai haifar masa da wani abu, wata matsala daban. To wannan shi ake cewa hassasiya. Ko abinci, ko magani, ko shaƙar wani abu, wato sai haifar maka da wani abu. Shi ake a zamanance shi ake cewa allergy. Allergy. To shi ƙwararre ne a ɓangare na allergy. Ƙwararre ne a ɓangaren wato jinya ta allergy. Ya ce shi dai ya yi lura da patient ɗaya ɗaya 22,000, wanda yake umurtansu da su dinga shan cokali guda na zuma akan wannan ciwon. Wa akkada aslu fa'iliyatahu fi 90%. Ya ce a cikin wayannan mutane kashi 90 ɗinsu duka zuma ta ba da tasiri akan wannan jinyar tasu. Wa fi halati shu'uri bi siqali sadari. Wato ma'ana a cikin mutum 22,000 a tsawon lokaci da yana lura, ya ta ba da shawarin su dinga shan cokali guda na zuma kafin karyawa kullum, da kuma kafin, wato da kuma da daddare kafin kwanciya. Hakan ya daidaita allergy ɗinsu da suke ji akan abubuwa daban-daban. Wani allergy ɗin na maganin da aka sha ne, wani allergy na abincin da aka ci ne. To hakan ɗin ya sa an samu sassauci mai gasken gaske. Sannan kuma zuma tana da tasiri akan nauyi na ƙirji, akan tari, akan sauti.
Wato akan amfani da zuma tare da albasa, yakan warware sha'anin ƙirji. Misali, akan iya blending ɗin albasa, ko kuma akan kirɓa albasa sai a sa ta cikin zuma, sai a dinga sha. Wannan aka yi blending ɗin zuma a gauraya ta da akan yi blending ɗin albasa kai, a gauraya ta da zuma, ana shan cokali ɗaya biyu, wato yakan taimaka akan matsalolin ƙirji gabaki ɗaya. Haka kuma akan tarin tungu-tungu, shi ma yakan taimaka sosai. Haka kuma zuma tana taimakawa akan ciwon jijiyoyi na jiki, muscles kenan, da gaɓoɓi, da kuma kwasfa ta numfashi, wato da shanyewar gefen jiki, musamman ga yara ƙanana da manya. A dinga ba da wato cokali 2 bayan, wato tare da dukkan abin da za a ci. Haka ɗin zai taimaka wa calcium na cikin jini, ya ƙarfafa gaɓaɓu da damatsu na waɗanda suke fama da wannan matsala ɗin, sai ga sun warke. Wannan kenan. Abu na gaba kuma shine zuma a dangane da masu ciki. Masu ciki waɗanda suke da laulayi da ma wanda ba su da laulayi, wato zuma tana da matuƙar tasiri. Yace tasharu ala kasiri min as-sayyidatil hawamil fi sulusul akiri min al-haml al-awwal ba'dul a'radil maradiyya. Yace bayan wata 3 wato na ɗaukan ciki, za a ga waɗansu larurori sun faru. Za a ga intifakul jismi, ana samun jiki ya kumbura, akan samu haurawar jini, akan samu ƙaruwar shuga a cikin fitsari, akan samu har ma akan samu yuriyan su yakan haura. Yace waɗannan duka wato dalilai ne wanda suke samuwa a dalilin naƙasu na sinadarin prostaglandins a cikin jiki, a cikin jininsu. Yace amma an lura da cewa duk lokacin da mace ta ci gaba da amfani da zuma safe da yamma, haka ɗin yakan taimaka wa magance waɗannan cututtuka da aka ambata. Za ta samu ta yi fitsari yadda ya kamata, yadda jikinta zai sace. Sannan kuma a cikin zuma akwai phosphorus da ke taimakawa gaɓoɓi, wato kamar misalin jini ba zai haura ba, zai taimaka kuma ainihin prostaglandin ɗin ma shi ma ya ƙaru a cikin jikinta. Wannan kenan. Abu na gaba wato shine, wal aslu yutabaru min masadir jamal, wa yutabaru al aslu wa asirul limon ahsanul mawadi lil ilaji darbati shamsi wa tahayyuji buqa'il jildi. Wato zuma banda matsaloli na cikin ciki, tana da matuƙar tasiri kuma wajen tsaftace fata daga saɗaure, ƙuraje, wani baƙi-baƙi haka akan jiki. Wato akan samu ruwan lemo, ruwan lemon tsami, sai a samu zuma sai a saka a ciki, sai a gauraya, wato sai a shafe ko jiki gaba ɗayansa. Idan gaba ɗayan jiki aka shafe, zai tsaftace fata ta fito tas, zai magance ƙuraje da dukkan matsala na saɗaure da ya samu akan doron fatar. Wato yadda za a yi shine, in ka samu ruwan lemon tsami, sai a samu zuma mai kyau sai a saka, sai mutum sai shafa dukkan jiki. Bayan kamar misali awa guda, sai mutum sai je sai wanka. To hakan zai fa'idantu a fisa ko da yawa na wannan. Wannan kenan. Sannan kuma zuma tana da matuƙar tasiri akan ido. Yace tana da matuƙar tasiri sosai akan ido. Yace akwai wani da ake ce masa Doktor Ammara, ra'isu qismi tibbil uyuni bi Jami'atil Mansura, shine shugaba a ɓangaren wato ido a wata jami'a da ake ce mata Jami'ar Mansura. Wato ya yi bayani, ya wato istanada ila najahil asli fi ilaji iltihabil qarniya, wato matsaloli na cornea, wato wa atamatul qarniyatil multahima anil isabati bi virus herpes. Sannan kuma akwai conjunctivitis, wato akwai wani ciwo da ake ce masa conjunctivitis, wanda za ga ido, fatar idon na sama da na ƙasa sukan iya kumbura, su jawo idon ya yi ja, ya dinga zubar da ruwa. Ya ce waɗannan duka da matsalan cornea duka, zuma tana da matuƙar tasiri a magance su.
Yace wayansuhu bi wad'i aslin fi jibil multahimatil asfal, yana ba da shawara a saka zuma a fatar, ai kwalli da zuma kenan a fatar ido ta ƙasa sau biyu zuwa uku a wuni, wanda hakan yakan taimaka mutum ya samu waraka ta gaba ɗaya. Yace wa in kana zalika rubama yu'addi ila hudusi hurqani waqtin bil aini. Yace ko da haka din zai sa ka ji raɗaɗi na ɗan lokaci, amma fa wan himari bid dumu'i, har ma za ka ga mutum yana zubar da yana hawaye. To fa innahu sar'ana ma yatalasha wa tatahassanu halatu bi nisbati 85%. Ko da mutum ya ji zafi, ko da mutum ya yi ta zubar da hawaye, wannan abu zai gushe a ɗan lokaci ƙarami, sannan kuma zai ga idon ya inganta wajen kashi 80 cikin 100. Ganinsa zai ƙaru, jaje-jaje da ke cikinsa zai gushe, wani ƙaiƙayi, wani raɗaɗi da za ka dinga ji duka zai gushe. A wannan gaɓar ne akwai hanyoyi da yawa yadda ake taimakawa ido, wato ganinsa ya ƙaru ta hanyar amfani da zuma. Na farko wanda muka ambatan nan. Na biyunsa kuma ana blending ɗin zuma, albasa kai, ka samu ƙaramar albasa sai ka yi blending ɗinta. In ka yi blending ɗinta a yanayi na tsafta, sai ka tace ruwanta, sai ka samu teaspoon guda. In ka samu teaspoon ɗaya yawa, sai ka samu cokali guda na zuma, sai ka gauraya su a cikin kwantena mai tsafta. To wannan sai ka dinga kwalli da shi, ko kuma in akwai abun ɗigawa irin na yadda ake ɗiga magani asibiti nan, sai ka sa shi a ciki, sai ka dinga ɗigawa a idonka safe da yamma, safe da yamma. Insha Allahu za ka ga ƙarfin ido zai ƙaru, cututtukan cikin ido za su gushe, sannan kuma idon zai wanke ya tatu, ya zama tas bayan da yana jajawo. Wannan abu ne wanda mun ba wa mutane da yawa sun jarraba kuma abun yayi, musamman ma ga waɗanda suka fara manyanta, karanta ƙananan rubutu yana musu wahala. Idan aka yi amfani da wannan tsarin, yakan taimaka ido wato ya samu wannan waraka mai wacce ta kamata. Wannan kenan. Sannan idon shi kaɗai ɗinsa, zumar ita kaɗai ɗinta ana kwalli da ita, amma a haɗa da ruwan albasa ɗin shi ya fi. Sannan akwai wani magani da wannan ya kawo a cikin Taskira, a cikin wannan kai Alhawi fi Tibbi, Abubakar Arrazi, a cikin ɓangaren ido. Don dai a cikin malamai dai ban ga wanda ya maganan ido kamar sa ba. Don mujalladi na farko mafi yawansa batun ido ne. Kusan shine malami ni dai a cikin littafan da na riska wanda malamai suka rubuta, shine malami wanda ya yi bayanai na ido sama da na kowa a cikin littafan da su na riska ni kam, banda wanda ba riska ba ban sani ba. Insha Allahu, duk da Allah ya kawo mu, zan kwatanta mutane yadda ya kawo akan yadda ake haɗa maganin ɗigawa na ido, na raunin gani na ido saboda rashin ƙarfinsa, baya ganin nesa ba ko baya ganin kusa, ko kuma idon yana ciwo yana zubar da hawaye ko ya yi ja, matsaloli dai da yawa har abin da ya shafi su glaucoma da sauransu. Mun ba mutane da yawa sun amfana da wannan tsarin. Insha Allah idan muka dawo za mu gaya mutane yadda ake haɗa wannan magani, wanda yake shi kansa zai iya cinye kusan rabin shiri. Shi yasa ba za mu ɗauko shi a yanzu ba. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.